Littafi Uku Bala'i, kashi na 48. To alhamdulillah, kuma kashi na ƙarshe kenan da yardan Allah. Ya samu rubutowa daga Kamal Mina. Babi na 72. Bayan wani lokaci kuka take sosai kan ƙafafuwanta, baki ɗaya jikinta tana jin shi wani iri. Ga zafi da raɗaɗin da yake take ji jikinta na mata. Bata taɓa zaton muguntar Uzaifa ya kai haka ba, bata taɓa zato rashin imaninsa ya kai haka ba. Ta yi zato zaman su zai sauya, ta yi zato zaman su za su fahimci juna, ashe ba haka ba ne. Duk inda take zaton Uzaifa ya shallake tunaninta da nazarinta. A hankali ta dafa bango, ta ja kafanta, ta kai kanta toilet, ta buɗe ta shige. Zuciyarta na mata ƙuna da suya. Ji take kamar za su faso ƙirjinta su fito. Har yanzu babu abin da ya ragu sai ma ƙaruwa. Zuciyarta tana jin wani irin yanayi, san Uzaifa na ƙaruwa a ciki. Ruwa mai ɗumi ta cika kwarmin wankan da shi ta shiga, inda ta shiga sosai. Zafin nan na ratsa ta ta ko'ina, tana jin zafin nan na kaiwa ga duk wani shashi da gurbin jikinta yana amsawa. Rintsa ido ta yi lokaci guda ta buɗe, inda take ji rashin nadama akan son Uzaifa. Alƙawari ta yi ko zai riƙa yankan naman jikinta ba za ta wai ba za ta guje shi ba, za ta zauna da shi har ƙarshen numfashinta. Ta gwammace ta ji azabar gidan miji da ta kai da ta koma wancan baƙin gida na gwaggwamarka. Za ta koyi rayuwa tun daga irin cin zarafi da cin mutunci da gori da ake mata a wannan gida, wadda ta tabbata in bata yi wasa ba su Asma'u suna so su fidda ita ne. Amma ta yi alkawari za ta jajirce, za ta nemi gafaran Allah ya yafe mata laifukanta. Ta sani abubuwan da ta aikata su suke bibiyar ta, babu komai a duniyan nan, don haka za ta yi haƙuri. Ta jima kafin ta tsane jikinta ta fito, bata lura da mutumin da ke tsaye a bakin ƙofa ba, yana ta faman sakar mata wani irin kallo. Sai da ta zauna a bakin gado sannan ta lura da shi, gabanta ne ya faɗi. Rintsa ido ta tana tuno artabun da suka kwasa a jiya da daddare zuwa yau. Goshinsa kawai ta kalla, ta ga wani kinkimemen bandejin da yake wurin, wadda ta ji wa Uzaifa ciwo da shi a jikin Miro ya fasa goshinsa. Ta yanke shi sosai a jiya. Ta ga tashin hankalin da bata taba zato ba Uzaifa zai mata a rayuwa, musamman ma irin jinin da ta ga ya zubar da sambatun da yake yi. A hankali ya shiga takowa ya iso gare ta, a gefen ta ya zauna, fuskarta da wani yanayi mai cike da alamun nadama da damuwa. Idanunsa sun yi kaɗa sun yi jajir, gabanta ne yanke ya faɗi, take ta kokonto akan abin da take hangowa cikin idanuwansa. Tausayi? Abin da ta hango a idonsa kenan wanda ya mugun bata mamaki. Wannan takaitacce kenan. A ɗaya ɓangare na labarin namu ko, yayin da Hajiya Laila ta dubi Kairiya da ke zaune ta zabga tagumi, lamarin duniya ya gama hargitsa mata lissafi, komai na duniya tana jin sa babu daɗi. A halin yanzu duk da bata da wata matsala a rayuwarta, amma dai kam ta rasa yadda za ta yi, domin abubuwa da dama, matsaloli dai babu, amma akwai abin da yake addabar zuciyarta wadda yasa yake mata ƙuna da suya. Hawaye ne suka zubo mata, a hankali ta ɗauke su haɗi da ajiyar zuciya. Kairiya, Hajiya Laila ne ta yi magana da sauti a muryarta mai cike da rarrashi da ƙarfafa mata gwiwa kan lamarin rayuwar da suke ciki a yanzu. Kusa da ita ta ƙarisa haɗi da toshe bakinta, jin tari da yake ƙoƙarin sarƙe mata wuya. A hankali ta zauna tana mai yatsi na fuska, alamun akwai abin da ke damunta na rashin jin daɗi. Haba mana Kairiya, ba na so na riƙa ganin ki a haka a cikin wannan yanayi, baki dai sai na ji babu daɗi. Na roƙe ki, ki mai da komai ba komai ba. Duba da yanayin da kike ciki da rayuwarmu da yadda ya kasance da kuma na yanzu. Abubuwa sun yi mana sauƙi a yanzu, kuma kin san ita rayuwa ba koyaushe take zama daidai ba, kuma ba kowane bawa ne a doron duniyan nan babu wanda zai ce miki ya dawwama a cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Rayuwa da kika gantin nan, kowa da Allah yadda ya kunsa masa matsalarsa a cikin rayuwarsa, sai dai a ce ta wani bawan ta fi ta wani. Ta ƙarshe magananta tare da tarin da ke sarƙe ta. Da sauri Kairiya ta dube ta cikin yanayi na tausayawa. Mamakin sha magani kuwa? Ta gyaɗa mata kai gami da sakin murmushi kafin ta dafa kafaɗarta. Ina so mu sake zama na biyu da ke, kuma ina so wannan zaman da za mu yi ya zama na ƙarshe tsakanina da ke. Sannan ki sani ba zan tursasa miki akan dole ba, a'a, ni dai fata na kawai ki samu kwanciyar hankali a ko ina kike, shine burina. Sannan abin da na fi buƙata a duniyan nan, Kairiya, so nake na zamo sanadi na wanzuwar farin ciki a rayuwarki har ƙarshen numfashinmu a doron duniyar nan. Mama, Kairiya ta yi magana da alamun rigima a muryarta kan ta juyo ta fuskance ta, tana bayyanar da wani murmushi wadda ta kasa.
Fayyace shi wadda za ta ƙara kwantar wa Hajiya Laila hankali. Ina jin ki, faɗa mini menene, zan amshe shi a duk yadda ya zo mini. Zan yi amanna da shi. Burina a duniyan nan shine na faranta miki, kullum na ganki cikin farin ciki. Mama, ke ce farin ciki na, ke ce komai na rayuwata, ke ce zama tsakanin rayuwata har ta gyaru. Hawaye ne suka zubo mata, da sauri ta sa hannu ta kau da kanta. Zuciyarta na mata ƙuna tare da farin cikin da ke ƙara samun gurbi a cikinta. Maganar Alhaji Abdulwahab, Kairiya, ina muka kwana a kanta? Ta yi magana tare da ƙara dubanta cikin mai da idanuwanta ga Kairiya. So take ta hango gaskiyar, so take yi ta hango ta gano gaskiyar inda Kairiya ta dosa da batunta. So take ta ga yanayin da za ta ɗauke ta, ko za ta ga wani sauyi, ko kuma yadda maganar zai je mata. Numfashi ta ja gami da fesarwa kafin ta miƙe kan ƙafafuwanta, zuciyarta tana ji yana ƙara buɗuwa. Ƙaunar da Hajiya Laila take mata, bata san me za ta saka mata da shi ba. Ta nuna mata so da ƙauna, ta nuna mata komai, ta yi tattalinta, ta bata duk wani lokacinta, sannan ta bata farin ciki daidai iyawarta. Ya kamata ita ma ta nuna mata godiyarta, sannan ta amshi duk wani abin da ta zo mata da shi. Hakan zai ƙara tabbatar wa Hajiya Laila da cewa sun zama uwa da ya. Mama, na lura so kike dai sosai ki samu siriki. Ta yi magana da murmushi a fuskanta. Hajiya Laila ma murmushi ta kanta miƙe tana faɗar, ba siriki kaɗai ba, har da jikokina nake so na gani kafin lokaci na yayi. So nake na yi ni da ke ki zamana kina nan kin sama mana dangi da zuri'a. Zan yi alfahari da hakan, ko na mutu na sani ni ma ina da dangi da zuri'a. Ta ƙarishe yayin da ƙwallar da ke idanunta suka zubo. Ki amshe shi a matsayin miji. Na san Alhaji Abdulwahab zai riƙe ki bisa gaskiya da amana, ya kula min da ke, zai yi tattalin ki, zai zamo mijin marainiya a gare ki. Na san ba za ki taɓa kokawa da duk wani abin da zai baki matsala ba, sai dai kin san ba za ki taɓa kuka ba. Na san dai duk da dai ɗan adam ajizi ne, amma zuciyata fata nake da Alhaji Abdulwahab ba za ku samu matsala ba, ku zamo abu ɗaya har gidan aljanna. Shikenan mama, wannan kukan nakin ba na son shi. Allah ki in dai batun Alhaji Abdulwahab ne, tuni labari ya sauya, kawai dai faɗa miki ne da ban yi ba. Zaro idanu Hajiya Laila ta yi cikin alamun mamaki kan ta kai wa Kairiya dukan wasa ta goce. Ja'ira, dama kallo na kawai kike yi kenan, ina kiɗi na ina rawata ko? Allah ya shirya min ke. Ni ina nan baki a buɗe ina cewa sai na haɗa miki da tsayuwar dare sannan a yi auren na, ashe tuni kin mai da ni wata kakarki ko? Shikenan, Allah ya sa hakan shi yafi zama alkhairi gare mu baki ɗaya. Allah ya sa fatan da muke ya tabbata, ya kauda duk wata fitina da abin ki, ya kare min ke, ya kare miki rayuwar ta. Allah ya kawo zuri'a ta gare ki ta haifa mana tagwaye. Ta ƙarshe haɗi da goge hawayen da suka zubo mata, ta jawo Kairiya jikinta ta rungume ta, tana jin wata nutsuwa da kwanciyar hankali yana sauka a gare su dukansu. Amin ya rabbi mama na, Kairiya ta amsa muryar ta na rawa. Da sallama shi kuma a ɓangaren sa ya shigo cikin gidan, yana bin duk wata kusurwa da kallo kamar yadda gidan ya dawo tsaf. Komai ya zamo sabo a gare shi, zuciyar shi tana ƙara buɗuwa da farin ciki da kwanciyar hankali. Abinda zai ce babu abin da zai ce sai godiyar Allah da kuma Dr. Karami da ya zamo sanadin samun waraka a rayuwarsu. Duban jikinsa ya yi kafin ya sake duban gidan, ƙwalla suka taru masa kan ya ɗauke su. A hankali ya fara takawa yana isa ɗakin Umma. Ɗaga labulen ya yi bakinsa da sallama. A zaune take gabanta da ƙatuwar roba mai cike da kek tana lissafawa. Jin sallamar mai gidan ne yasa ta tsagaitawa. Ta amsa sallamar shi haɗe da ƙoƙarin miƙewa bayan ta amso kayan da ke hannunsa. Ya iso da sauri yana faɗin, matar kenan, kin zamo hajiya fa, kasuwancin nan ya amshe ki sosai, kin yi wa ‘'yata wayo, ita da ta koyo abin har kika karɓe sana'ar ɗin. Murmushi ta yi kafin ta ce, dama banza, ai dama zaman banza ba zai yiwu ba, aka ce da zaman banza gwanda aikin kishiya. Kuma ai ni ba ni na ce ta bar mini sana'ar ba ko da har kake ce na amshe mata, ai ba gida ɗaya muke da ita ba, za ta iya yin nata a gidan aurenta, kowa ya ci rabonsa. Ya zauna daidai ita tare da faɗin, to Allah ya dafa mana. Kin ga shagon nan kuwa, na shagon nan ma da kika kai shi shekaran jiya saura kaɗan. Na lura kek ɗin nan yana da ya samu karɓuwa sosai a wajen jama'a, tunda dai mutum yakan ji cikinsa yana masa yaƙi, sai ya zo ya haɗa da lemo da kek, sai ki ga ya dawo hayyacinsa.
Murmushi ta yi ba tare da ta ce masa komai ba, zuciyarta na ƙara godiya ga Allah da kuma sawa Dr. Ƙarami albarka yadda ya fito da su daga cikin ƙangin rayuwa, ya bai wa mijinta jari, ya buɗe shagon kayan buƙata na rayuwa. Gashi ita ma a sanadin karatun ‘yarta ta samu sana'ar da za ta riƙa yi. Abinda za ta cewa, abinda za ta riƙa yi, babu abinda za ta ce sai dai godiya ga Allah da fatan ƙarin kwanciyar hankali daga gare shi. Wai ina karya jari yake ne? Ya tambaya da murmushi. Dubansa kawai ta yi. Au, kai ɗin ma Mariya ta bar maka sara ko? Ko ɗan nawa ne ya zamo karya jari? Ai yanzu na uwarsa ne, ko ya karya babu wata damuwa, ba wani abin nan. Don haka wata rana shi zai ɗora ni in ya karya ma. Ai kuwa yana can ya tafi Islamiyya. Ɗakin ne ya ɗauki shiru na lokaci kan Bello ya ja dogon numfashi ya dubi Umma. Kin sani ne, ina labarin 'yan matan nan da na ce miki mun haɗu da su wajen mutanen nan da suke garkuwa da mutane? Umma ta gyaɗa kai tare da gyara zaman ta, ya ci gaba da faɗi, yanzu a shagon Alhaji Adamu mai blouse na ga ana nuna su a talabijin. Lokacin da na bar su tana da juna biyu, shugaban tawagar shi ya mata ciki. Sauran 'yan matan kuma akwai masu juna biyu, duk sun haihu. Yau na ga shari'ar da aka yi musu, an yanke musu hukuncin zaman gidan kaso na rai da rai dukkansu, yayin da su kuma 'yan matan gwamnati ta ɗauki nauyin karatunsu saboda kisan gari da aka yi musu, aka ƙone dukkan mutanen garinsu da iyayensu, an kashe iyayensu, babu kowa nasu da ya rage komai a halin yanzu nasu abin tausayi ne matuƙa. Umma ta ɗauki hawayen da ya zubo mata domin ta jima tana tuno da wannan labari na mutanen da suka kama mata miji, sannan da 'yan matan da ya bata labari a kansu. Allah ya isa, iyakar wahalarsu ya zo. Allah dai ya sa iyakar wahalarsu kenan. Allah ya isa musu. Allah ya jibanci lamarinsu, kuma waɗannan mutane Allah ya mana tsari da ire-irensu, ya kare mana rayuwarmu da ta 'yan uwanmu musulmai daga faɗawa hannunsu. Amin ya rabbi. Ya amsa jikinsa a sanye ya miƙe, ya dubi ɓangaren Goggo. Don Allah malam, bai kamata a ce ka mata haka ba. Kana gani fa, ita ma uwa ce a gare ka. Jin ya waiwaya ba tare da ya je ba. Duk wani abin da ta yi maka na cutarwa, ina mai roƙon alfarma a gare ka don darajar annabinmu ka yafe mata. Rayuwar duniyan nan fa ba komai ba ne. Na ji, ai na yafe mata kuma. To kowa dai yayi nagari ai dan kansa. Malam kenan, na san ka yafe, amma dai ka manta da duk abin da ya wuce na rayuwar da ta yi maka a baya. Ita ma ai ta yi nadama. A halin da take ciki yanzu kaɗai idan zaka duba ya ce a tausaya mata. Bai sake faɗan komai bai fice daga cikin ɗakin. Tsayuwa ta yi tana kallon sa, yayin da shi ma ya tsaya yana kallon ɗakin Goggo Marka kamar ba zai je ba, sai kuma ya taka a hankali ya isa ƙofar ɗaki, ya ɗaga labule. A can ƙarshen gado ya hango ta, baki dai ta gama yankwanewa, idanuwanta a buɗe tarwai, sai dai ba su da amfanin komai. Watanni 4 kenan da cutar makanta ta kama ta lokaci guda, tun da aka yi wani iska da ƙura inda ya shige mata idanu, shi kenan ta makance. Kuma dama gashi tana fama da cutar hawan jini, ta mata mugun kamu sai da ta kashe mata ɓarin jikinta. Iyakaci dai daga kwanciya sai kwanciya. Allah sarki, farko kenan, ko in ce ƙarshe kenan a cikin littafinmu mai taken Uku Bala'i, kashi na 48, babi na 73, Murfi marufi mai ciki. Babi na 73 cikin kashi na 48, Marufi mai ciki. Kamar daga sama ta ji sautin muryar Basira tana mata waƙa, mai ciki. Dariya ta yi a hankali ta miƙe haɗe da gyara doguwar rigar da ke jikinta, ta taka a hankali ta nufi ƙofa, fuskanta da murmushi. Handle ɗin da ta riƙe kenan tana gami da buɗewa. Basira ce a tsaye, hannunta sarƙe da hannun Dr. Akil. Hankalinsa ga baki ɗaya yana wajen wayan da yake yi, sai ɗanta Taufik da ke sakale a kafaɗar Dr. Akil. Numfashi Mariya ta jakanta zaro idonta waje, da sauri ta koma ciki tana mai kwalawa Dr. Ƙarami kira da yake cikin kicin, wai yana mata wainar fulawa. Tun da ta tashi take ta kwaɗayi, shi kuwa ya zage yana ta mata aiki. Bayan ta ce za ta aika wa Umma ta mata, ya ce bai amince ba, shi ma ya iya wainar fulawa zai mata. Da sauri kuwa ya shige kicin ɗin saboda cikinta da ya gama girma. Ya fito idonsa ya yi jajir, hannunsa riƙe da cokali, fiskarsa gefe guda duk manja.
Bata san lokacin da ta tuntsire da dariya ba take nuna masa ƙofar shigowa falon ɗin, ta yi masa alama da baki. Ya kasa ganewa sai harara da ta yake hurga mata tare da faɗin, "Ni ai ko ba za ki ci wainan nan ba, tunda dai abin ya zama haka." Bai ƙarisa ba Basira ta bayyana cikin falo. Dukansu dubansu ta yi kanta sake sauke idanuwanta kan saitin Dr. Ƙarami da ya wuki-wuki da shi. "Iye, ba shakka likita kai ne haka?" Ta yi magana haɗi da kwashewa da dariya. Kwashewa da dariya ta yi a sa'ilin da Dr. Akil shi ma bai ya sawo kai yana ƙoƙarin sauke Taufik da ke kafaɗarsa. Ganin abin da ke faruwa ne ya sanya shi isa cikin falon da sauri ya kwantar da Taufik ya yi bacci ya zauna. Ya kwantar da Taufik game da zuwa ya zauna ya zabga tagumi yana kallon Dr. Ƙarami kafin lokaci guda ya kwashe da dariya. "Aboki, ashe kai ma kuku ka zamo, tabbas arziki arziki ya ci uban nada. An sai da gida an sai yashi." Gaba ɗaya suka kwashe da dariya kafin Dr. Ƙarami ya juya da sauri ya faɗa kicin yana tuntsirewa da dariya shi ma. "Billahi lazi baki da mutunci matan nan, yanzu doctor guda ya zama kukunki." Basira ne ta yi magana tana duban Mariya, taɓe baki ta yi tana mai cewa, "Daɗin abin ba ni kaɗai ake yi wa wannan gatan ba, na ga wata kan ma." Miƙe ƙafa ta yi tare da tura mijin nata kicin inda yake ta fama da cokali a hannunsa. "Rabu da ita maman Jawad, yanzu haka kafin ma mu fito ni na yi girkin, wai ba ta da lafiya, babu yadda na iya. A haka na shiga na zabga girki, kuma saboda rashin tsoron Allah ta miƙe ƙafa ta buɗe baki ta buɗe ciki tana ci." Dr. Akil ne ya magana har da cewa alamun ya ji jiki. Wani kallo Basira ta masa kanta ce da shi, "Haka zaka ce mako? To shikenan, tun da ka ce haka daga yau raba girki za mu dinga yi a gidan nan, da ni da kai za mu riƙa yi, kowa zai dinga yi na kwana bibbiyu kwana bibbiyu." Zaro ido ya yi gami da ɗaura hannu a kai kamar wadda ya ga wani mugun abu ya fara ya shiga marmaɗi da idanu kamar wadda ya yi wa sarki ƙarya. Baki Mariya ta sake ganin yadda a daidai lokacin da shi kuma Dr. Ƙarami ya fito hannunsa ɗauke da faranti cike da wainar fulawa ta ji manja. Ya iso gaban Mariya ya kalle ta sama da ƙasa, ƙamshin wainan ya dake hancinta, lokaci guda yawunta ya tsinke. Da sauri ta kai hannu za ta ɗauka, ya kauce tare da cewa, "Ai ina." Gwalo ya yi mata, ya yi wa ya mata gwalo. Gaban Dr. Akil ya isa ya zauna ya dube shi. "Wannan aikin maza ne, don haka maza ne za su ci. Mu ci shi tsakaninmu, in sun yi zuciya su ma su yi nasu mu gani." Ya yi faɗin haka tare da ɗaukar wainan nan ya kai bakinsa kafin ya miƙe ya nufi firij inda ya buɗe ya ɗauko musu gorar ruwa da lemu masu rangwamen sanyi. Basira baki ta buɗe a sake tana kallo kanta dubi Mariya da take tsaye tana faman haɗiyar yawu. Fuskanta duk ta yi wani iri kamar za ta fashe da kuka. A hankali Basira ta miƙe ta dube su. "Daɗin abin ma mu ba ku tare ba ne, sannan kuma muna da hannun da za mu yi mu ma, bari ma ku gani." Tana faɗan haka ta miƙe ta nufi inda Mariya take sai faman haɗiyar yawo take, hannunta ta kama suka nufi kicin da gudu. Dr. Gamiri Karami ya miƙe hannunsa da waina guda ɗaya ya shiga gabansu ya riƙo hannun Mariya game da buɗe mata baki ya tura mata. Ai kuwa kamar jira take ta fara taunawa har tana ƙoƙarin ƙwarewa. Baya Basira ta yi tana kallon ikon Allah kan ta juya ta dubi nata mijin da ya ɗauke kai yana faman kai loma bakinsa. "Ikon Allah." Abin da take faɗi kenan a ranta tare da riƙe haɓa. Wannan takaitacce kenan. A ɗaya ɓangaren kuwa ƙarar faɗuwan abu ne ya sa ta fitowa daga ɗakin da sauri, sai faman jan ƙafa take da tutsetsen ciki tana ta cizon leɓɓa daidai Benin da zai kai ta zuwa shashinta. Ƙafarta ta turguɗe yayin da ta yi baya ta rintse idanu, ta sadakar da cewar ta je ƙasa inda har ta hango irin azabar wahalar da za ta sha. Jinta ta yi a jikin mutum bata taɓa zato ko tsammani ba. Wani numfashi ta aje daidai lokacin da ya riko mata ƙugunta ya haɗa da jikinta sosai. Kamshin turarensa kai yake dukanta wadda ya riga ya zama jikinsa ya daki hancinta. Hakan ya ƙara sa ta lafewa jikinsa. Sun ɗauki lokaci a haka kan ya ja numfashi bayan ya gama shinshinar kamshin da ke fita daga cikin sumar kanta wadda ya sha gyara ta tufke shi da ribon. "Kashe ni zaki ko firiti?" Ya yi magana yana mai ɗago haɓarta da hannu ɗaya. Idanuwanta a rintse suke zuwa wannan lokaci, ta ƙi buɗe su domin ita kaɗai ta san yanayin da take ciki a wannan mataki. Zuciyarta ne take ji tana miƙa ta a wata duniya ta daban mai cike da farin ciki na tsananin ƙaunar da take ji a zuciyarta na ƙara narkewa.
Namijin nan nata abin alfaharinta. Iska ya ɗan hura mata a idonta, inda ta motsa manyan idanun nan nata ba tare da ta buɗe ba. Wani murmushi ne ya ƙara bayyana a saman kyakkyawan fuskanta wacce ta yi fayau, babu ɗigon ko tabo a jikinta. Leɓɓanta masu taushi da kalar ja sai faman motsi suke yi. A hankali ta fara buɗe idonta bayan ta limshe su, bayan ta sauke su a saitin fuskarsa. Jawad, ta yi magana da wani irin sautin murya a muryarta kafin ta shiga ƙoƙarin miƙewa daga lallausar jikin nan nasa wadda ba ta gajiya da kwanciya a kan shi. Ƙirjinsa ne wadda ya zame mata abin kwanciya a kullum. Idan bata kwanta a wurin ba, sai ta ji bata jin daɗi. In bacci ne, bata yin shi mai nisa. Menene kuma? Bata ce komai ba, ta miƙe daga jikinsa baki ɗaya kawai ta ƙwace kanta daga riƙon da ya maƙugunta. A hankali ta taka tana ƙoƙarin haurawa sama. Jin yadda ƙugunta ya amsa ne ya sa ta tsayuwa tana mai cizon leɓɓa. Wash! Da hanzari ya riƙo ta yana mai duban inda ta riƙe. Ya dai, me ke damun ki haka? Turo baki ta yi game da taɓa ƙugun nan nata da take ji kamar zai karye. Shi yasa na ce miki ki dawo, kin kasa, kin kasa zama, amma kin ki. Hauhawa wannan Benin so yake karya min bayan matata. Kan ta ce wani abu, tarab ya sungume ta kamar wata yar bebi, ya haɗa ta da jikinsa sosai. Ita kuwa sai ta fara kiciniyar ƙwace kanta, amma rikon da ya mata ba na wasa ba ne. Hakan ya sa ta ta yi lamo a bayansa tana cizon cizon kunnensa har suka kai ga isa ga ɗakinta. Da sauri ta ce da shi, "Don Allah ka sauke ni, Jawad yana ciki fa." "Ai baki isa ba wallahi, sai na kai ki har ciki, sannan sai na rama cizo na da kika yi mini." Jin abin da ya ce ne yasa ta ta marerece haɗi da shagwaɓewa shagwaɓe baki alamun sanyin kuka. Hakan da ya ji ne yasa ya sauke ta ya riko hannunta. "Ai wallahi sai na rama. Haka kawai so kike yi ki rage mini farashi, budurwata ta ce ba ta so na ko?" Zaro ido ta yi waje tana duban sa. Gabanta ne ya yanke ya faɗi kanta ta ko kusa da shi tana zura hannunta cikin nasa. "Me kake cewa? Wace ce, wace ce ganganci da neman ciwon zuciya take so ta zamo matar mijina a garin nan? Wace mai gangancin ne?" Yanayin da ta nuna ne matuƙar bashi mamaki. Bai kai ga hango wani irin razana ko tsoro a idanuwanta ba, amma dai ya hango ga tsantsar tsantsar so da kuma kishi na asali a idon nan nata. "Abin da kika ji shi na faɗa." Ya ƙarishe haɗe da riƙe handil ɗin ƙofar ya tura yana ƙoƙarin shiga ciki. Da sauri ta sha gabansa haɗe da saka idanuwanta cikin nasa. Bai hango akasin gaskiya. Shin gabansa ta yi tare da cewar, "Ban hango akasin gaskiya a idanuwanka ba. Bai kamata kake barin harshenka na ƙoƙarin faɗin abin da ba daidai ba. Zuwa ya faɗa miki ba gaskiya na faɗa miki ba? Ai kina sauke mini tagwaye, zan danƙaro miki sabuwar amarya fil a ledanta." Zaro ido ta yi kanta mai da kallonta zuwa cikin nasa, ta fara shafawa, ta shafi cikinta. "Tagwaye fa kace?" "Ni gaskiya a'a, ciki na guda ɗaya ne jal zan haifa, babu tagwaye. Wasa kika ɗauka ko? To Allah Allah ya kai mu lokacin da zaki ce na faɗa miki. Ya ƙarishe da dariya a fuskansa ya faɗa cikin ɗaki. Sake baki ta yi tana bin sa da kallo, sannan ta dubi cikinta wadda ya yi ƙatoto da shi kamar ba cikin Jawad ba. Gyaɗa kai take yi a zuciyarta tana jin kamar maganar Dr. Ƙarami gaskiya ne. Gabanta ne ta ji ya yanke ya faɗi. Babu abin da ta tuna sai lokacin haihuwar Jawad, yadda aka sha artabu an lokacin haihuwarta na farko na Jawad, artabun da aka sha. Dariya ce ta zo mata lokaci guda, ta sake ta da gudu ta faɗa ɗakin. Duban Dr. Ƙarami ta yi wadda ya baje a gadonta can gefe guda kuma ɗansu Jawad ne da kwalbar humra wadda ya tarwatsa shi. Da sauri ta isa gare shi, yana ganin ta ya miƙe yana shirin gudu, ta cafko shi. Sannan ta dubi humran nan wadda ta kwarare a tsakiyar ɗaki, ta dubi Dr. Ƙarami. Ƙara ta sake a razane, ya tashi ya dube ta. Wani kallo ta watsa masa kanta turo baki gaba ta nuna masa humranta. Dariya kawai ya kan ya dubi Jawad da ya tsuru tsuru da ido. "Ni fa babu ruwana da ke da ɗanki. Jiyan nan da ya mini barna zan da ke shi kika hana ni, na haka ki ji abinki inda daɗi." Jin abin da ya ce ne yana kunshe dariyarsa, hakan ya sa ta ta dubi Jawad ta tallesa da mari, ta shiga dire ƙafafu tana shagwaba alamun sanyin kuka. Ai ganin rigimar ta ba zai kare ba ne ya taso da sauri ya isa gare ta, ya kamo ta ya haɗa ta da jikinsa, ya sa bakinsa setin kunnenta yake mata raɗa a hankali. Fisge kanta ta yi ta ture shi, bai ankara ba kawai ya ji ya faɗa kan gado. Ta bi shi tana ƙoƙarin turmushe shi, Ya yi saurin matsawa baki ɗaya ta faɗo gadon. Binta ya yi ya danne ta tare da mata cakulkuli. Dariyan da ta fara yi kenan. Sai da ya tabbatar ta yi likis, ya mata likis da jiki, sannan ya ɗaga ta. Idonta a rufe sai mai da numfashi take. Ya mata kiss a kumatu kafin ya riko hannunta ya fara kallonta. Zuciyarsa na ƙara buɗuwa sosai a santa. Gurbin son da ya bata da duk wani fanni na zuciyarsa ji yake yana ƙara buɗuwa da ƙaunarta, ƙaunar da har abada baya tunanin zai iya yi wa wata ƴa mace a filin duniyar nan. "Ina ƙaunar ki," ya furta da wata irin murya wadda ta galabaitar da zuciyar Mariya lokaci guda. Ji take zuciyarta na miƙa ta zuwa wani waje na musamman mai tattare da so da ƙauna zalla ta Dr. Ƙarami ƙaraminta. Sosai take jin zuciyarta na ƙara buɗuwa da ƙaunarsa, take jin duk bugun numfashinta na ƙara haifar mata da sabuwar ƙaunarsa a zuciyarta. "Ina ƙaunarka, ina ƙaunarki, ina ƙaunarka," faɗi ta da wata irin murya wadda ta daki kunnuwansa. Rintsa ido yayi yana jin yadda bugun zuciyarsa ke ƙara maimaituwa setin inda har ya je ya kwanta yana jawo ta jikinsa, inda ya matse ta sai da ta ɗanyi ‘yar ƙara ta buɗe idanunta. "Daddy, Daddy, kai ko?" Kamar daga sama suka ji muryar Jawad yana faɗin haka. Da sauri suka dube shi domin sun manta da shi a wajen. Gwalo Dr. Ƙarami ya masa kan ya miƙa masa hannu alamun ya taho. Da sauri ya je, maimakon ya je wajensa sai ya tafi wajen Mariya da ya faɗa jikinta. Dukansu ya haɗa su ya matse a jikinsa yana furta wa Mariya kalamai zafafa da suka ƙara tabbatar mata da cewa Dr. Ƙarami nata ne ita kaɗai har gaban abada, wadda komai a halin yanzu za mu iya cewa ya daidaita. Wadda ni kuwa duka duka ɗan Hamza nake cewar alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Bayan dogon lokaci da muka kwashe dai, a halin yanzu dai Allah mai iko ya bani iko da dama na kammala labarin Uku Bala'i kashi na 48 kuma kashi na ƙarshe. Wanda babu abin da zan ce sai dai godiya ga Allah da ya bani ikon kammala labarin nan. Ina godiya sosai ga masoya wannan labari da kuma jimirin bibiyata da kuka yi ta yi har tsawon wannan lokaci. Ina godiya. Haka zalika ina mai neman afuwarku ga duk wani mai sauraron da na ɓata wa rai, da wadda na sani da wadda ma ban sani ba, saboda ɗan adam ajizi ne. Hakika ko masoya ne na hakika. Bana tunanin zan yi abu da gangan domin ɓata muku rai. Ku ajiye hakan a ranku. Yau dai mun sauke labarin Uku Bala'i baki ɗaya. Shin wani darasi kuka samu a wannan labari? Kuma me ya ɓata muku rai a cikinsa? Me ya fi faranta muku rai a cikinsa? Wane ne jarumin da ya fi burge ku cikin ɓangaren maza ko mata? Kuma wani jarumi ne ya fi ɓata muku rai a tsakanin jaruman? Me za ku iya cewa akan kowane ɗaya daga cikinsu? Akan Mariya, Basira, Dr. Karami, Dr. Akil, Hafsa, Goggo Marka, Arifa, Hajiya Laila, Uzaifa, Dr. Irina da dai sauransu. Shawara ko gyara kuwa ƙofa a buɗe take a gare ku. So don haka duka duka nake cewa alhamdulillah. Fatan alheri ga kowa da kowa. Ina son kuma soyana. Sai mun haɗu a cikin littafi na gaba wanda nan ba da jimawa zai zo muku ba. Kasancewar ba sai na faɗi suna ba. A madadin al'ummar Taskar Ɗan Hamza, ni Ɗan Hamza nake cewa a huta lafiya.